Na kwaikwayo. Namenj, shahararren mawaƙi mai tashen waƙar soyayya a arewacin Najeriya.
Na faɗa a rijiya, ke na riƙe a zuciya, sanki a rai yake waya, ya bi jini da jijiya ya shiga zuciya. Na yarda na amince, na baki.
Waƙa cikin murya da sauti mai daɗin gaske, sauti kamar ruwan zuma.
Sai wata rana masoyi zan barka, sai wata rana ina ma ban kwana, sai wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana.
Tarihin Namenj. Wane ne Namenj? A ina aka haife shi? Yaya kuma ya fara waƙoƙinsa masu tasiri, masu daɗi daga arewacin Najeriya? Asalin sunansa Ali Jibril Namanjo, wanda aka sansa da suna Namenj. Sanannen mawaƙi ne a arewacin Najeriya wanda yake yin waƙa cikin inganci da salo irin na zamani.
Allah ne ya sa mini ƙaunarki a zuciya.
An haifi Namenj a garin Ibadan da ke kudancin Najeriya, wato ƙasar Yarabawa, a inda ya yi makarantar firamarinsa da sakandarensa a wannan gari na Ibadan. Amma duk da cewa Namenj an haife shi a garin Ibadan kuma ya yi karatu a garin Ibadan, amma shi Namenj asalinsa ɗan garin Kano ne, Kanon Dabo, kuma ya yi kwalejinsa duk a garin na Ibadan. Daga lokacin da ya kammala karatunsa, Namenj sai ya fara yin waƙoƙi na kwaikwayo daga cikin manya-manyan waƙoƙin arewacin Najeriya, wato wanda ake kira da cover.
Garin masoyi baya nisa. Jiyo ki ganni ga duba rana da wata suna da haske. Bimbiya ta seke soyayyar mu har abada.
Babu tantama Namenj mawaƙi ne shahararre wanda duk ya ji waƙarsa sai ya ji daɗi da sauti mai daɗi. Saboda waƙoƙinsa masu inganci da daɗi da tasiri, sai ya samu kansa a wani babban kamfani da yake taimakon manya-manyan mawaƙa daga nahiyar Afirka, wato Empower Africa. Kuma an zaɓe shi daga cikin manya-manyan mawaƙan arewacin Najeriya. Tun daga Wannan lokaci Namenj ke fitar da waƙoƙi, manya-manyan waƙoƙi. Daga cikin waƙarsa da ta yi tasiri a wannan lokaci ita ce waƙar da ya yi ta mai suna Dama.
Dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina birgini.
Dama a ce da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni. Wannan waƙa ta yi tasiri. Wani irin waƙoƙi ne ya fi burge ku da waƙoƙin Namenj? Kuma yaya kuke ganin wannan tauraro da kuma irin salon waƙoƙinsa?
Fata na na rayu da ke a cikin ƙauna.
Shin yaya za ku sanya shi a cikin jerin mawaƙa?